من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده. يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa masu kallo da masu sauraro a daidai da kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a wannan shiri naku mai albarka, shine Azumi Garkuwa. Shiri ne wanda yake zuwa muku daga wannan masallaci na Sultan Bello da ke Kaduna, wanda yake bayani akan azumi da mahimmancinsa da hukunce-hukuncensa da kuma yadda ya kamata musulmi ya yi ta'amuli da rayuwar shi a cikin watan azumi umuman, musamman kuma a wannan shekara da muke cikin wani irin hali. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya fidda mu, sa'annan kuma muna roƙonsa, muna ƙasƙantar da kanmu ga gare shi, Allah ya warkar da waɗanda suka kamu da wannan cuta, sa'annan waɗanda ba su kamu ba Allah maɗaukin sarki ya kare su. Kafin mu shiga cikin darasinmu da yake muna bayani a wancan darasi da ya shuɗe akan mahimmancin wato aikata abin da yake shine wajibi, wato mutum ya ba da muhimmanci akan abubuwan da Allah ya wajabta masa kafin ya yi tsalle ya koma kan abubuwan da suke wato mustahabbai ne. Zan so in ja hankalin 'yan uwanmu gaba ɗaya 'yan Najeriya, musulmanmu da ba musulmai ba, akan wannan cutar. Da yawa mutane suna ma wannan cutar riƙon sakainar kashi, suna mata riƙon ko oho, suna yin abubuwa da gangan ma suke yi don su gani, ko suna ƙara tsokanar Allah ne, ban sani ba. Na farko dai an gaya mana ga yadda ya kamata mutum ya mu'amala da ɗan uwansa don kada ya kamu, ko kuma idan shi yana da ita kada ya aika wa wani saƙon, ya zama ta yi tsalle daga jikin shi ta koma jikin wani. An nuna mana yadda za mu dinga gudanar da rayuwarmu. Idan mutum yana jin alaman wannan cutar, ya kamata ya ji tsoron Allah, kada ya shiga cikin al'umma. Wasu ko saboda mugunta ko jahilci ko baƙin rai, ban san me zan fassara shi ba, sai kaga cewa sun san suna da cutar ko kuma sun yi mu'amala da cutar, amma sai su zo cikin jama'a. Wani abin mamaki, har masu ilimi suna yi. Zan ba da misali, yaushe za a ce mutum ya je ya yi sallar gawa, gawar da wannan abin shi ne ya kashe ta. A lokacin da ya je sallar gawan nan, ya je sallar ya saka tufafin da ake sakawa domin ɗauki wannan cutar. Kenan ko da wannan cutar ta zo, za ta tsaya a jikin tufafin ne. Mutum da hankalin shi, da wayan shi, da ƙwaƙwalwarsa, ya je ya cire wannan tufafin ya yadda shi a titi, alhalin ya san 'yan Najeriya suna fama da talauci. Wani da ya ga wani abu ƙunshi, Allah Allah yake yi, to kana da shi ma an ƙwace maka, balantana mutum ya gan shi a abin nan a yashi, sai mutum ya je ya ɗauka. In mutum ya je ya ɗauka bai san ko menene ba, musamman mutanenmu na ƙauye ba sanin wani abu suke ba. Ina ba da ishara ga mutumin da ya je sallah guda wajen mutum 20-30 sun mutu. Kai da ganin wannan mutuwan ka san ba mutuwa ce ta al'ada ba. Amma limamai da masu wankan gawa za su je su damƙi wannan gawar, su wanke ta, su mata a yi likafaninta, a je a yi mata sallah, a ɗebe ta, a damƙe ta, a je a sa ta a kabari. Bayan an gama kuma su ci gaba da mu'amala da mutane. Anya wannan zai haifar mana ɗa da mai ido kuwa a arewacin Najeriya? Wannan tawakkalin da mutum yake faɗi, mutum dabbar kama za ka ajiye ta, manzon Allah sallama ya ce ka ɗaure ta, dabba ka ɗaure ta. Wanda raƙumi idan ka ajiye shi, ko doki ko jaki da yake da ƙiƙi ne, in ya saba hannun gida, in ya rasa yadda zai yi, zai bi hanyar da zai ya koma gida. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqilha summa tawakkal ala Allah. Kakami ka ɗaure ta sannan ka dogara ga Allah maɗaukakin sarki. Sai ga shi mutanenmu wai su suna da imani, da haka sai mutum kawai da ya ganka sai ya miƙa maka hannu, yana izgilanci, yana duk abin da zai yi. Kamar yadda na faɗa kwanaki, Wani wanda yake wanke hannun shi a cikin kwano, ya wanke, ya diddirje, ya ebi ruwan ya sha, ya shafa a jikin shi. Wai yana cewa shi talauci. To talauci, ina ruwan wani talaucin ka? Allah maɗaukin sarki ba shi ya sa maka talaucin ba. Wannan Allah kake kai ƙaran shi wajen wanda ba zai iya maka komai ba. So ya kamata a hukumomi na kowane jiha ya kamata su tsaya su sa ido, su sa kuma wato malamai su dinga wayarwa da 'yan uwansu kai. Yawwa, saboda idan abin ya ruɗe, mutuwar ta zo ta zama yanzu a yi gaba ɗaya, za mu zama cewa gaba ɗaya Najeriya za ta ruɗe, ta rasa inda za ta shiga. Yanzu ma ana ƙoƙarin controlling ɗin abin, amma kullum abin ƙaruwa yake. To ina kuma da in an bar abin sakaka? Saboda haka wajibi ne ya zama an kiyaye da wannan. In gwamnati za ta yi, ta zama cewa su ba da dama idan mutane suka mutu, suka mutuwan ya wuce na al'ada, to a tura jami'ai na kiwon lafiya su je su duba wannan, su auna, su tabbatar cewa ba wannan cutar ce ta kashe shi ba, don mutane su samu nutsuwa. In kuma wannan cutar ce ta kashe shi, na ba da shawara ga su jami'an da suke kula da daƙile wannan cutar, wato numfashi ɗin, su ji tsoron Allah, su ƙara ƙoƙari. Duk mutumin da ya mutu, ya zama akwai mutanen da aka ware su musamman, su ne in musulmi ne dama mu shi muke magana a kan shi, wanda ba musulmi ba su suka san yadda za su yi. Amma musulmi shine yake da ƙa'ida na idan ya mutu yana da hurumin a wanke shi, yana da hurumin a sa shi a cikin likkafani, a ba da gap, sannan a yi sallar. Idan aka yi sallar, a samu waɗanda za su raka shi, wato ba sai an yi cincirundo an tafi ba, ai an masa sallah. Abin ya kamata mu lura a cikin larura muke. In har za mu rufe masallatanmu ba ma zuwa jami'i, to saboda haka idan aka samu wanda aka mishi sallah, to su wa'annan su je su kai shi, da kuma wanda suke yan uwan shi ne na jiki, wanda yake su za su so su je, su ma a ba su tufafin su saka a jikinsu. Bayan an ba su tufafin sun saka a jikinsu, an gama binnewa da shauransu, kar a bari kowa ya tafi gida, su dawo da su asibiti, sannan su cire wannan kayan, su fesa musu duk abin da za su fesa musu, su tabbatar ba sa ɗauke da wannan cutar. Wannan wahala ne kam, za a sha wahala, amma kuma me amfanin dukiyar Najeriya da muke da ita? A fito da dukiyar a yi wannan aikin, domin idan ba a yi hakan ba, to abin da zai faru shine dukiyar tana nan amma ba kowa kuma a Najeriya, kowa zai mutu. Saboda haka kuma bisa ga experience na annoba idan ta zo, ga yadda malamai na duniya wanda aka yarda da su suka wallafa shekaru aru aru, kowace annoba idan ta zo ba ta wuce wata 5 zuwa 6. So kenan kaga idan ka ɗauka wannan, har yanzu muna cikin ta kenan. Saboda haka kafin ta gama har a ce an kakkaɓe ta, ta zama babu ita, babu dalilinta, to akwai wahala. So dole sai mun yi taka tsantsan. Yau mutum yana da lafiya, gobe ka san da wa za ka je kai mu'amala ba. Idan Allah ya kaddara cewa za ta same ka, to za ta same ka. In kuma ta same ka, in za ka warke, za ka warke, ka an kaddara. In ba za ka warke ba, ita ce hanyar ka, dole ka mutu. Saboda haka wannan imani da kaddara mai kyau da wanda ba ta da kyau yana cikin rukunin imani. So kada mutum ya dinga wani tauhidi na tauhidi bai da tushe a cikin addinin musulunci, ya ruɗe mutane, ya kuma nuna mutane cewa ba komai ba ne, sannan masifa ta zo ta same su. Al'amarin duniya na 'yan duniya ne. Ya ishe mu ishara, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami mutanen Madina suna kilili, suna me ake kilili, barbara na dabinansu. Ya zo ya ce musu, da kun bari ma Allah maɗaukin sarki shi ke yi. Suka bari wannan shekaran gaba ɗaya dabinan Madina ba su yi ba. Suka zo suka ce, ya ma'aiki sallallahu alaihi, ka ce mana mu bari. Ya ce, ban ce muku bari ba, na ce da kun bari, ban ce ku bari ba. Saboda haka wajibi ne. Da ya ce, to ku san harkar duniya, a'lamu bi duniyakum. To kenan ni ina ba da shawara, malami na addini wanda yake shi addini ya karanta tantagariya, duk hukunce-hukuncen addini ya san su, amma bai san hukunce-hukuncen harkan duniya ba, ya bar wa 'yan duniya kayansu. In suka ce ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Wannan ai ruwa ne muke sha, da ai ba haka muke shan ruwan ba. Amma ba malamin addini ne ya tsara mana wannan ba. Sai dai in malamin addinin dama ya karanta, to sai ya haɗa abubuwa guda biyu ko guda uku. Idan malamin addini ya zama likita, to alhamdulillahi, gashi malamin addini gashi likita, ana samu nadir. In malamin addini ya zama injiniya, ana samu malamin addini ne ko injiniya, ɗaya dai zai rinjayi ɗaya. Idan karatun ya rinjaye shi, to a nan in ya fi ƙarfi a harkan addini, to shi ma ba zai sa baki a ƙungiyoyin injiniyoyi ba. Sai idan sun yarda cewa eh, yana sabanta lasin ɗin shi ko da yaushe, an sani up to date yana cikin harkan. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye da waɗannan abubuwa, mu ƙyale wa 'yan duniya su na duniyansu, mu kuma duba menene harkan addini, mai Allah ya ce, mai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abinda kuma ba mu samu Allah ya ce wani abu kan shi ba saboda jahilcinmu, ko kuma ba mu gano abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba, saboda a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwar shi babu irin wannan abun. Wannan su ake kira ahkamun nawazil, sababbin abubuwa da suke zuwa kamar irin wannan. Malami shi kaɗai ya fito ya yanke hukunci. Abin da ake yi shine sai a tara dukkan malamai wanda aka san cewa suna da ilimi, sai su zauna, sai su duba, sai su yi kiyasin shi da wasu abubuwa da suka wakana a bayan baya. Idan sun yi wannan, to insha Allah ta'ala sai su fitar mana da mafita. To in su fitar da manufan nan, to shi za mu tafi a kan shi. Saboda al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki yana cewa la tashtami ummati ala dalala. Ummati a nan su ne malamai waɗanda su suka san me suke yi. Idan suka fito suka yanke hukunci, to wannan hukuncin za mu ɗauka, mu yi haƙuri da shi, mu kuma bi su. Kada mutum ɗan tasha ya fito yana tsoma baki akan harkan addini. Ɗan tasha. Kar mutum ɗan wasan kwaikwayo wanda shi abin da ya sani kawai a tsara masa a rubuta a ce je kai kaza, ya zo yana challenging ɗin malamai da su rayuwarsu suka bayar don bincike akan wannan abu. Kada mutum ɗan kasuwa ne, shi kan harkar kasuwanci kawai yake yi, ya zo yana tsoma baki akan abin da ya shafi harkar addini, kuma alhalin shi bai karanci wannan ɓangaren ba. Haka nan kuma kada mutum malami ya tsoma baki akan abin da bai da ilimi akan shi. Wannan shine adalci, shine kuma ya kamata. Saboda haka ina daɗa jan hankali na mahukunta da kuma masu anguwanni da malaman da suke eriyan da ake rasuwa, ya zama duk mutumin da ya rasuwa ya rasu, wajibi ne a masa wanka, wajibi ne a masa likafani, wajibi ne a masa sallah, wajibi ne a kai shi makabararsa a binne shi. Amma a bincika a ga me ya kashe shi. Wannan shi sa nake girmama gwamnatin Saudiya saboda tsarinsu, ko a cikin gidanka ka mutu ba za a ɗauke ka a je a binne ka ba, sai an ɗauke ka an kai ka asibiti. Tun ba wannan ja'iha ɗin, sai an kai ka asibiti, sai an gwada wani abu aka saka maka abinci ka mutu, ko kuwa wata cuta ce ta shigo wanda ba a santa ba ta zo ta kashe ka, don a binciko a gani. Hika in aka yi gaggawa aka binne mutum, za su ce a je a tono shi, sai an kai shi an je an bincika shi. To saboda haka gwamnatinmu ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta yi wannan, ta ba da dama malamai su yi ta bayani don a samu a rage adadin asarar da za mu samu a yi na wannan rayuwa. Muna buƙatar rayuwanku, muna buƙatar rayuwarmu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya rasu, wato sun musulunta su biyu, ɗaya ya rasu. Bayan ya rasu da shekara ta kewayo, ake tunanin wannan da ya rasu ɗin ya yi shahada ne dama. Saboda haka ake cewa wane ya yi shahada, ya ji daɗin shi. Manzon Allah ya ce shi kuma wane fa wanda bai rasu ba, shekara nawa yanzu shi ya yi sallah wancan bai yi ba, ya yi azumi wancan bai yi ba, ya yi karatun Qur'ani wancan bai yi ba, ya yi kaza, ya yi kaza. Wa ya gaya muku cewa shi ba zai riske shi da wannan abun ba? Ashe kaga idan mutum ya zama mai albarka, sai rayuwar shi ta yi tsayi, ayyukan shi ya zama ingantattu. To ba mu son kowa ya mutu, muna son ka rayu don ayyukanka su yi kyau, ayyukanka suna da kyau, Allah maɗaukin sarki ya ƙara maka lada a aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. A darasinmu mun tsaya akan bayani na muhimmancin sallah. Mun tsaya akan inda Allah yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Akwai wata magana mai kyau inganci dan samu wanda Ibn al-Qayyim Jawziya ya faɗe ta Dangane da sallah, abin da yake cewa fassalatu qad wudi'at ala akmal wujuhin wa ahsanaha allati ta'abbada Allah, allati ta'abbada biha al-khaliqu tabaraka wa ta'ala ibadahu. Yace sallah an tsara ta bisa ga mafi cikan tsari, an siffanta mafi kyawun siffa wanda Allah maɗaukin sarki ya bautar da bayinsa da ita don su bauta masa. Tsarin da sallah take duk a cikin ibada, in ka lura babu wata ibada ta kai sallah tsari. Bari mu ji yadda yake bayani. Yake cewa ta ƙunshi ta'azimullah subhanahu wataala, ta'azimullah subhanahu wataala, wato girmama Allah maɗaukakin sarki bi anwa'il jawari, da nau'i nau'i na gaɓoɓi. Ba abu ɗaya ba ne kawai. Sadaka idan ka cire ka ba zakka, ka cire ka ba da zakka, shikenan ta fita daga hannunka ta koma hannun wanda aka ce ka ba. Wannan kenan. Amma sallah ta haɗa dukkan nau'i min nutqun an-nutqu bil lisan, na furici da harshenka. Kaga kana karatun Alqur'ani mai girma, kana karatun Alqur'ani mai girma, a cikin shi za ka karanta Fatiha, tsakaninka da Ubangijinka za ku gana, kana magana yana baka amsa. Kaga furici ne da lisan. Wa amalil yadaini wa rijlaini, hannayenka suna aiki, sawayenka suna aiki. Ka gani, zaka ce Allahu akbar. Idan kana wadu'ul yadaini zaka dora hannunka na dama kan hagu, in kana sadalu zaka sake su, duka aiki ne. Sa'an nan kuma kafofinka suna tsaye, zaka daidaita su daidai alƙibla, sa'an nan zaka sanya su. Ba inda baya aiki a jikinka. War ra'as wa hawasu, kai da shi da abin da ya kunsa. Zaka sa goshinka a ƙasa, hancinka yana taɓa ƙasa, idan dinanka suna kallon wurin da zaka yi sujada. Allahu akbar. Ko ina a jikinka. Shi yasa idan kana sallah kaman kana tuka mota ne, ko ya ka ɗauke tunaninka sai kuma ka ɓata daga cikin abin da kake. Idan kana tuka mota, ko ya ka ɗauki waya, komai wayanka, kana tuka mota ka ce bari ka ya, kana yin hakan nan, ɗan hakan kawai da kai shikenan zaka ga ko kun yi karo da wani, ko ka bige wani, ko ka faɗa wani wuri da sauransu. To haka sallah take. Shi yasa ake so idan mutum zai sallah ya tattaro hankalin shi gaba ɗaya, ya dawo da shi zuwa ga zuciyar shi, ya san me yake yi. Malam yake ce ma wasa'ir ajza'il badan, da shauran jikinka gaba ɗaya duk suna aiki, kowanne yana ɗaukan rabansa gwargwadon yadda aka tsara mashi zai yi. Don haka harshenka na magana, idan dininka suna gani, kunnenka yana jin abin da kake faɗa, hannayenka suna inda aka ce musu yi, sawayenka suna abin da suka yi, goshinka da hancinka yana abin da aka ce a yi shi. Fahiya mushtamila ala thana'i wal hamd. Sallah ta ƙunshi yabo ga Allah maɗaukin sarki da godiya gare shi da kuma kururu ta Allah maɗaukin sarki da tasbihi da takabiri da kuma shaida ta gaskiya, shine alƙiyamu baina yaday rabb, ka tsaya a gaban Ubangijinka. Wannan shine maqamul abdi az-zalil al-qadi al-mudabbir al-marbub. Shine ka tsaya sosai duk abin da kake karantawa. Ya kamata mu da muke sallah mu zama cewa duk ayoyin da za mu karanta mun san me muke faɗa, saboda zai baka dama ka fi yin khushu'i a cikin sallanka, ka kaskantar da kanka, domin kai ne wanda Allah yake renanka. To ya rene ka, ka kai lokacin da zaka zo ka bauta mishi. Sannan sai mala ya ce summa tadhallul lahu fi hadha al-maqam wal khudu' wat taqarrub ilayhi bi kalamihi. Ka kaskantar da kanka, ka tsaya a gaban, kusance shi da kuma maganganun da zaka yi. Ga maganganun da zaka yi shine Alqur'ani mai girma. Summa al-inhina. Shi yasa a nan wasu malamai da dama ba su yadda cewa kai addu'a a cikin sallarka, a cikin sallah ko sujada, kai addu'a da yaranka ba, ba a yadda ba, saboda makamin ya kai ga yadda zaka koya. In dai abu yana da muhimmanci, ai koyon shi ake yi. Ina ce yanzu a yaren duniya in baka iya Turanci ba, baka iya Faransanci ba, ana ganin ka kamar an barka a baya. Saboda mahimmancin Turanci a nan ƙasan yanzu an sanya mana kowace subject zaka ci, in baka ci Turanci ba kai aikin banza. A ƙasar Faransa in baka ci Faransanci ba kai aikin banza. So yaya kuma abin da zai kai ka ga aljannan ka ba za ka koya ba? Ni ina tare da ra'ayin waɗannan malamai na dole kawai ka koya abin da za ka yi mu'amala da kai da Ubangijinka.
Saboda haka ba maganan yin shi da yaranka a wannan. In kana so ka yi da yaranka, ka bari sai ka idar da sallar ka tsaf, sannan sai ka yi shi da yaranka. To za ka kaskantar da kanka, za ka daidaita a gaban shi. Saboda haka za ka yi sujada, ka nuna cewa wato wannan fuskar nan da take tafi komai daraja, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ko rikici kuke da matarka, kar ka mare ta a fuska, kar ka kuskura ka daga hannunka, tafin hannunka ya mare ta, domin fuska shine mafi daraja. Haka za ka yi ruku'u, ka kaskantar da kanka a gaban Allah maɗaukin sarki. Sannan sai ka ɗago ka ce wa jama'a, kun ga fuskar nan tawa da take da daraja, jama'a kun ganta? Eh, sai ka turmuza ta ƙasa, kai sujada, ka nuna kai ba kowa ba ne. So maganan girman kai da faɗin rai babu shi. Shi sa a sahun sallah babu sarki, babu gwamna, babu shugaban ƙasa, talaka, kowa daidai wa daidai haka ake jerawa, domin ku gane cewa a wajen bauta daidai muke. Amma idan aka fita daga wajen bauta, to kowa kuma sai a bashi mukamin shi. Saboda haka zuciyarka za ta karye a gaban Allah maɗaukin sarki, ka yi kuka, ka roƙe shi gafara, ka san ka yi laifi, ka gaya mishi kai mai laifi ne. Saboda haka kana neman gafara shi, shi kuma ya ce ni Ubangijinka ne, don haka su daga cikin sunana akwai Algaffar, je ka na gafarta maka, na yafe maka. Wannan a cikin azumi in ana yin wannan, to ya zama cewa ka koye shi bayan azumi, kuma ya zama cewa ka ɗauke shi makarantan, ka yi aiki da shi. Babu amfani ka yi karatu ka gama a baka certificate, ka zo ka ajiye certificate, ka ajiye karatun, ka koma harkokinka wani abu da a'a. Ana so duk abin da ka yi, ka yi aiki da wannan abun. Kenan babu ibadar da tafi kyau kwatankwacin sallah. Shi yasa da aka tambayi yan wuta ɗin nan, farkon abin da suka ce, da aka ce ma salakakum fi saqar, sai suka ce qalu lam nakum minal musallin. Ita ce komai. Bayan kalmar la ilaha illa, ba wata ibada da ta zama mafi mahimmanci irin sallah. So biyar kake yin ta a yini da dare. Saboda haka dan uwa musulmi, watan azumin nan ka tsaya kai sallah akan lokaci. Da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, duk abin da kike yi ki aji, duk abin da kake ka aji, sawa'un kana zaman gida ne ko an fitar da mu daga cikin zaman gidan, kuma mu je wata istighfari. Wannan sallah din ta tafi komai tsada, dan ita ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah. Shine farkon abin da za a yi mai, za a bawa a cikin harkan ibada. Sallah ake aunawa. Harkan mu'amala jini ake fara aunawa, waye ka zubar da jinin shi, waye ka kashe shi, waye kai kaza. Saboda haka dole ne mu tsaya sosai, mu san cewa sallar nan tana daga cikin a'azamin ibada. Shi yasa shedan yake zuwa ya sa maka waswasi da ka fara sallah a ciki. To sallah tana kankare zunubai, tana kankare zunubai. Duk wanda ya yi ta akan haƙƙin shi, to yana fita kamar ranar da uwarsa ta haife shi. Wanda ya cika khushu'inta, ruku'inta, ya tsaya gaban Allah da zuciyar shi da karan kanshi ba tare da yana wani tunani ba, Allah maɗaukin sarki zai gafarta masa dukkan zunubansa. To musamman kuma kana yi a cikin watan azumi. Don haka Allah ya yabi masu sallah, ya salata, ya yi umarnin cewa alladhina yuqimuna salata a cikin suratul Luqman, ya yi magana a ciki wal muqimis salata a cikin suratul Hajj, rabbi ja'alni muqimas salati. Haka wato Annabi Ibrahim yake roƙon Allah, ya Allah ka sanya ni ina mai tsayi da sallah. Ba mai yin sallah kawai ba, mai tsaye da sallah. Tsaye da sallah shine ka yi ta akan lokacinta, ka san wajibanta, ka san rukunanta, ka san farillanta, ka san sunnoninta, ka san mustahabanta, ka san abin da ke bata ta. Duk wannan yana ciki. Ka san kabli, ka san ba'adi, yana daga cikin sallah. Rabbi ja'alni muqimis salat. Annabi Musa ce Allah yake ce mishi wa aqimus salata li zikri, ka tsaye da sallah domin wato ambatona. To har yanzu dai yan uwa masu albarka, lokaci ya fara hararan mu. Za mu karkare daga abin da muka saba da shi. Na farko muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana zunubanmu. Biyu, mu ci gaba da yin istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana cikin mu Allah baya azabtar da mu, idan baya cikin mu mu ci gaba da istighfari, Allah ba zai azabtar da mu ba. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba kai kana cikin su, kuma Allah ba zai musu azaba mutukar suna yin istighfari.
To fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Mu yi istighfari, mu yawaita yin istighfari. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. In Allah da sai karo na gaba za mu haɗu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.